Firdausi, lafiya?
Kar ka matso kusa da ni. Sai na kashe ka. Sai na kashe ka.
Sai kin kashe ni?
Sai na kashe ka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ina tsoron fushin Ubangiji. Wallahi da na bijire wasu Abba. Domin har yanzu zuciyata ta kasa barin Usman. Idan na tuna yadda na kuɗaitar da zuciyarsa da ya so ni, aurena mai sauƙi ne a gare shi.
To yanzu aka zaɓar miki a matsayin mijin da zaki aura?
Wani ne. Kamanninsa ne ya tabbatar min da cewa son zuciyarsa ne yasa yake so ya aure ni.
Firdausi, da zan baki shawara, da kin cire Usman a ranki.
Haba Ruƙayya, me yasa kike ƙoƙarin manta halacci? Kin manta da kyan halin Usman? Kin manta da riƙon amanarsa? Me yasa nake son na aure shi a matsayin mijina? Yauwa, Rukayya, daman labarin da nake so in baki, labarin Usman ne. Kin san yadda muka haɗu da shi kuwa? Mun haɗu da shi ne ranar mun je siyan recharge card. Irin haka sai muka haɗu da shi, ya karɓi kati na ya kankare min, har ma ya ƙi shiga, irin aka samu network problem, daga baya ya zo ya shiga. To ni abin da ya fi ban mamaki shine a wurin akwai wasu 'yan iska da suke so su yi min wulaƙanci, irin sai ya tare min. Kawai sai na ji ya kwanta min a rai. Kawai sai na ji ina son sa sosai a raina. Amma ke ya kika gani?
Gaskiya wannan mutumin shine ya dace da ke, don shi ya kamata ki aura. Don da duk irin mutumin da ya maka irin wannan abun, ai mai son ka ne. Ko ba mu san irin mutanen abun da za su miki ba.
Gaskiya na ji har ga Allah, na ji a raina ina son sa. Kai, amma na yi farin ciki.
Wallahi shi ne daidai da ke.
Kin ga ko yadda nake son shi a raina? Me yasa duk lokacin da muka yi alkawari da kai za mu haɗu sai ka ƙi zuwa?
Baƙi nake ba. Ina taka tsantsani kuma ina baya baya. Saboda bana so in saba da soyayyar ki in zo in shiga cikin wani hali ko wani yanayi. Har hakan kuma zai sa in aikata wani abin da bai kamata ba. Shi yasa nake baya baya.
Kana nufin za ka iya aikata wani abu don nuna tsananin soyayya a gare ni?
Ƙwarai kuwa. Haka halina yake da kuma ɗabi'ata, in har na saba da abu to ina iya yin komai akan shi.
Wato abin da ya sa na ce mu zauna da kai, ka san magana aure ba wasa ba ce. Magana ta gaskiya shine ka san mu in ka dubi yanayin gidan nan ba za mu ɗauki 'yarmu mu kai ta wani guri wanda za mu je akuya na ta da tana ci ma danga ba. Ai ka fuskance ni. Kai wai taka dan ma waye kai tukunna?
Babana ba wani sananne ba ne, amma limami ne a nan unguwarmu Shagar Kwatas.
To sana'a fa?
Na kammala karatu, amma har yanzu dai babu wani aiki da nake tukunna.
To abin da nake so da kai, do Allah ƙwarya ta bi ƙwarya. Ba zai yiwu muna ji muna gani mu taka kashi mu muna yaɓa wa rigunan ba. Saboda ka do Allah kar ka ɓata wa kanka lokaci, ka je ka nemi tsaran ka daidai da kai. Ka fuskance ni? Don ko maganin ka gane, ko maganin da nake kashe wa 'yata in ba ta da lafiya garari ne a gurinka. Ina magana karatu, ina ka tsaya?
Yanzu na karanci BSc, wato digiri nake da shi. Amma kuma daga wannan lokacin zuwa yanzu har yanzu ban samu aikin yi ba, amma na san ina sa ran Allah yadda. Sannan kuma bayan ga haka na yi saukar Kur'ani sau da dama a wajen mahaifina. Akwai kuma karatu da ne na hadisai, na san hadisai da yawa.
Kai, tunda na ji zaune gari banza ne kai, magana ta gaskiya ba zan aura maka Firdausu ba. Ka je can ka nemi tsaranka. Ƙwarya ta bi ƙwarya. A sauka lafiya.
Da za ka iya riƙewa.
Alhaji, ka taimaka min. A yi min alfarma aurenta. Ina tabbatar ma da in Allah ya da komai zai daidaita a hankali.
A ina zai daidaita? Ya zan sai da akuya ta zo ta ci min danga? Haka kawai ina ji ina gani in taka kashi da kafata an goga sutura ta? Ba zai yiwu ba. A yi gaba a nemi daidai kai. La yukallifu Allahu nafsan illa wusa.
Kina mun maganan Usman.
Wallahi har cikin zuciyata ba ni da wanda nake so nake ƙauna irin Usman. Amma har yanzu iyayena sun ƙi amincewa in aure shi.
Kuma fa kin ga Usman ne mijin da ya dace ki aura. Don Usman yana da hankali, yana da ilimi. Gashi ina kyautata zaton idan ya aure ki zai riƙe ki tsakanin da Allah.
Haka ne, duk abin da ya kamata in yi na yi, amma sun ƙi amincewa. Ya kike ganin ya kamata in yi?
Eh, ki ci gaba da lallaɓar su. Maybe kin san iyaye za su iya amincewa.
Kai, duk iya yadda zan lallaɓe su na yi, amma sun ƙi su yadda. Ko da yake akwai abin da zan faɗa miki, zan baki saƙo ki kai wa Usman. Ko?
Ƙwarai kuwa, kuma kin ga idan aka yaka ko? Komai zai zo cikin sauƙi.
Wato baba, ni kaɗai na san halin da nake ciki sakamakon rabuwana da Firdausi. Amma duk damuwar da nake ciki na tabbata ba ta kai irin damuwar da ita take ciki ba, domin tata damuwar ta ninkatawa. Abin da saka gani kenan duk ina cikin wannan baƙin cikin da kuma alherin.
Haba Fodiyo, ya da iliminka da komai kake mantawa da ƙaddara. Ya kamata duk abin da ya same ka bisa ga iliminka To ka riƙa amfani da abin da koyarwar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, na cewa duk abin da za ka yi na alkhairi, to ka riƙa yin istihara. Wannan zai sa ka samu sauƙin abubuwa.
Haka ne, baba.
Kuma duk abin da kake ganin cewa rabanka ne amma ya yi nisa da kai, to ka tabbatar cewa in har rabon naka ne, to komai daren daɗewa zai dawo a gare ka.
Ina son ki tantance mu a cikin mazajen da aka aura mu. Wa na tsinta da hali mai kyau da gaskiya da riƙon amana, sannan na yi sabo da soyayyarsa. Sannan ina so ki tantance mu a cikin mazajen da aka aura mu. Wa na tantance halinsa mai kyau ko mara kyau.
Hakika kina da dalilai da hujjoji masu ƙarfi wanda ya sa zuciyarki ba za ta iya rabuwa da Usman.
Amarsu ta ango, amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida. Idan ba za ki damu ba, zan so roƙi wani arziki daga gare ki. Ki buɗe min fuskarki in gani, ko kuma ki min izini ni in buɗe da kaina. To bari in buɗe da kaina. Bismillahirrahmanirrahim. Amarsu ta ango, zan so in miki nasiha a wannan lokaci. Nasihar kuwa shine ki haƙuri da ni, kuma ki haƙuri da abokan zamanki, ma'ana uwar gidanki. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya mai ɗorewa.
Kar ka ɗaga wayan nan.
Babbar waya ce, ya kamata in ɗaga ai ko? Hello? His Excellency? A to insha Allah ga nan zuwa yanzu yanzu nan Allah yadda.
Za ka tafi kuma daga zuwa na?
Mai girma gwamna ne ya ba mu kwangila. To zai zo ya survey din aikin da muka yi. Kin ga kuma ya kamata a ce ina gurin saboda kar mu yi asara ko? Kula tana falo. Minti kaɗan Allah da zan dawo.
Yawwa.
Kada barka zuwa.
Haka zama. Na gajiya. Ya amarya.
Babu wanda ya zo nan?
A kai ba zo ka da mai.
Wannan ya zo.
Aka mun waya daga gida aka ce mun za a zo duba aiki daga ministry. Mai girma gwamna zai zo.
Kai ba mu da labarin gwamna zai zo.
Wallahi shi ne ka gani na fito haka ba shi.
Mu ganka
A to an ce gwamna zai zo na zauna wasa?
A gaskiya ba zai yi ba.
Amma aiki
Aiki ya kyau. Wanda muke kurin. Haka wata yi. To wannan muke son sai muke ne. Sai ma ya go a shafe sai akwai dan matsala ne daga nan.
Ƙwarai kuwa.
Dan gidan shi ma sai abu a shafe shi haka yayi mannu.
Gaskiya aikin ku Yana kyau tunda ga har an gama zagayewa.
yi mana ka sa da kifenci. Ga zagaya ga kuma ciki. Kuma dai alhamdulillah.
Duk dai halin da ake ciki. Ina son Idan wani ya zo bayan tafiya ta, Allah ku gaggauta sanar da ni a waya.
To shikenan.
Zan ji daɗin haka.
Gaskiya.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Ka lafiya.
Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya tsare.
Yawwa. Assalamu alaikum. Amma su ta ango. Amarya kenan. Amarya ba kya laifi. Kuma ga ke kaɗai abinki a gida a zaune. Biki tambaye ni ya aka yi ba.
Ya aka yi?
Wato da suka buga min waya suka ce mai girma gwamna zai ziyarci ayyukan da muke yi. Har na ji bai zo ba. Sai wani architect ne aka ce kafin in zo ma ya zo ya supervising ɗin abubuwan duk da aka yi, ya ma tafi abinsa. Anyway, duk ƙyale wannan abubuwan kawai. To yanzu me ya kamata ma me ne? Amarya kenan.
Dan Allah, dan Allah, kaka ɗaga wayan nan, dan Allah.
Kan daga. Wannan ai business line ɗina ne. Ina ɗaga shi ko da yaushe saboda ban san su waye suke kira ba. To. Hello? Hello? Hello?
Alhaji. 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 Wayyo Allah, na shiga. Alhaji. Alhaji.
Shine wato ta nan wajen zamu yi abu nan ko?
Eh.
Kuma dai duk har bayan gidan da ko ina duk kun duba.
Mun yi surrounding, ba Inda ba mu duba ba, mun aje mutanen mu duk inda ya kamata mu duba mun duba.
Ok, ba matsala. A ai ga makonan nan ko? Ita ce wannan kwanan.
Mene dalilin da ya sa ka je inda ba a gayyace ka ba?
Yawanci idan na ga guri wanda ake wani construction na daban haka, nakan je gurin saboda in ga yanayin yadda gurin yake.
To kai kana daga cikin jagororin da aka gayyata wannan wajen ne wanda suka kai ziyara?
A'a, hasali ma lokacin da na je wannan gurin su ba su zo ba, sai da na daɗe a gurin ma sannan suka zo daga baya.
To me dalilin zuwan naka?
Ka san a matsayina na architect nakan je irin wannan guraren na ga ana construction sabo ba don komai ba saboda in faɗaɗa ilimi na. Wannan shine dalilin da yasa na je. Kwana 2 zuwa 3 da suka wuce ma akwai gurare daban-daban da na je wanda ina da shaida haka a cikin file ɗina.
Yanzu kana da takardar da za ta tabbatar mana da ciro wannan abin da ka faɗa gaskiya ne?
Ina da shi.
To alhamdulillah, bisa ga binciken da muka yi, binciken mu ya tabbatar mana da cewar wannan yaro Usman, zargin mu yana kan shi akan cewar shi ne ke kashe wa'annan mazaje na yarinya.
Ƙwarai kuwa, saboda duk lokacin da muka je kan bincike, irin kisa ɗaya muke samu da makami iri guda ɗaya.
Kuma in har ba Usman ne yake wannan kisan ba, to ita yarinyar Firdausi ita ce take kashe mazajenta da kanta, ko kuma ɗayan biyu, in har ba ita take wannan kashe-kashen ba, yana ɗaya daga cikin ko ukun nan.
Amma yallaɓai, ya aka ya wani abu a ce zai dawo kanmu, ba mu san komai a ciki ba?
Saboda dalili ɗaya ne tak. Shi wannan yaro Usman an hana shi auri wannan yarinya Firdausi, kuma an je an tirsasa ta an mata auren dole da mazajen da bata so. Ba don komai ba saboda kai a matsayinka na mahaifinta kana da buƙatu akan wannan al'amari, shi yasa ka aiwatar da irin wannan abu.
To ainihin yallaɓai, na kasa gane komai a cikin wannan lamarin.
Don Allah saurara, ai ba za ka fahimci komai ba, kana hannun 'yan sanda har sai gaskiya ta yi halinta za ka gane ka fita daga ruwa.
Yallaɓai, mu duk wani abu a taimaka mana mu cika mu fitar da cikin wannan bala'i. To ai duk dan wannan yaro ke jaza mana.
Hanya ce ƙwaya ɗaya tak, ku ba mu haɗin kai wajen gano wannan sarƙa-sarƙa da muke ciki.
To yallaɓai, ka ce mu taimaka mu gurin binciken wani al'amari, mu ba ma'aikata ba, ta yaya za mu taimaka mu gurin binciken wani al'amari?
Abin da nake nufi, ku amince a haɗa aure tsakanin Usman da Firdausi.
Assalamu alaikum. Ya ashe kana nan a zaune. Barka da yamma.
Barka da yamma.
Barka na gajiya. San da zuwa.
Abin da ya sa na neme ka, zancen maganar yaron nan da yarinyar nan shine ban yarda da shi ba. Ya za a yi sai da yarinya ta zama annoba sannan za a zo a liƙa wa yaro? Kai ina hankalinka yake? Baka ce komai ba.
To ai yaya kana ta faɗa, ya zan iya yin magana? Dole in saurare ka.
To gaskiya zance lamarin nan ni ban yarda da shi ba. Sai dai idan kana ganin cewa dan yaron nan naka ne, kai ka haife shi ba ni na haife shi ba, je ka ka zaɓa ka gasa.
Daga lafiya na kin zuba min ido?
Kasance da ji a wurin Hajiya. Wai Usman ya yi firi.
In ban da abinki, Hajiya za ta yi miki ƙarya ne?
A'a, ba haka nake nufi ba. Maganar ce na ji ta kamar saukar ruwan sama.
Shakur minki kiran da nake so na miki a waya kenan domin ki zo na yi miki albishir sannan mu fara shirye-shirye.
Shirye-shirye me kuma?
A'a, shirye-shiryen aure na da Usman mana.
Wai dama ba shi yake kashe mazajen da kike aura ba?
Gashi kuma kin ga har ya fito?
To in dai ku haka ne, maƙiyin da ke kashe miki mazajen yanzu idanunsu zai koma kanku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amarta ta ango. To a ɗan buɗe maka. A ɗan buɗe fuska mana gani ko? Eh?
Yawwa. Na manta ban tambaye ka dalilin da yasa aka zarge ka da aikata kisan kan nan ba.
Saboda text da na turo miki ne. Kin tuna wani lokaci da kika taɓa cewa miki alƙawari akan babu wani mahaluki da zai iya shiga tsakanina da ke? Ni kuma na tura miki text saboda in tabbata miki da haka. Wannan shine yasa cibi ya zama ƙari. Duk aka riƙa zargina akan mazajenki da suke rasuwa.
Allah sarki. Ranar da na ji wannan maganar, ko bacci ban yi ba, saboda ban taɓa ganin rana mai muni irin wannan ba, saboda na yi tunanin ba zan sake ganin ka ba a rayuwata.
Gashi yanzu mun zama mata da miji. Yawa, akwai wani albishir da kika ce zaki mun.
Haka ne, dama akwai wani albishir da na ce zan faɗa maka. To, ina son in faɗa maka cewa har yanzu ni budurwa ce. Duk mazajen da aka aura mun ban taɓa tarayya da su ba.
Sai mu gode wa Allah.
Yanzu ya kamata mu tashi mu je mu alwala, mu sallah, mu roƙi Allah ya sa alkhairai a cikin wannan auren namu. Firdaus, lafiya?
Kar ka matso kusa da ni. Sai na kashe ka. Sai na kashe ka.
Sai kin kashe ni?
Sai na kashe ka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me faru?
Ba komai. Tashi ki je ki alwala ki sallah. Asuba ta yi.
A'a. Lafiya na ganka haka?
Kaina ne ke dan ciwo, shine nake son je chemist in sha magani. Daga nan sai in je wajen su abban gaida su.
Allah sarki, sannu ko?
Yawa, dama ke nake jira ki so, bari in je sai na dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko tana ciki ne?
A'a, daman ke ce ke da sallama?
Wallahi ni ce na.
Allah sarki, amma fa na yi mamakin zuwan ki.
Wallahi na zo in ci kayan amarci.
To sai ki wuce mu tafi kicin.
Ya na ga jini? To ina Usman ɗin?
Usman ya tafi kemis, kansa yana ciwo.
To Allah ya kyauta. Dama zuwa ne na biyu zan je makaranta ne registration. Shikenan.
Sai an jima.
To, Fodiyo, duk wannan labarin da kake bani yana nuna cewa mace tana ɗauke da, ko in ce tana tare da baƙin aljani. Su ma duk mazajen da ta aura, a daren da ta tare a gidajensu suke kashe su, ko in ce yake kashe su.
Amma kuma baba, shi wannan mijin nata na uku, Alhaji Hassan, ai ba ranar da aka ɗaura masa aure ya rasu ba, sai kashi gari ya ɗaura masa aure, kuma aka zo ana zargi na shi ma akan wannan.
To ai dalili shine a daren da ta tare bai je gare ta ba sai kashe gari. Dalili shine a daren suna mitin da gwamna ne, shi yasa shi ma baka ji ya mutu ba.
To amma yanzu baba, menene abin yi akan wannan al'amari?
To abin yi shine, ka san su aljanu daga lokacin da aka ce 10 ta wuce na dare, a wannan lokaci suka fiye yawan zuwa ga ɗan adam. To idan har ita tana sake da addu'a kamar yadda ka taya cikin tarbiyya, na san kai ba mai sake ba ne. To idan ka je kafin wannan lokacin sai ka tofa mata addu'a duk da ake na neman tsari daga sharrin mutum ko aljan. In Allah yadda Allah zai kare ta, kai kuma dama ka riga ka yi nesa da su, ba ma za su gan ku ba. Wannan shi za ka dage dai, Allah zai kuɓutar da ku.
Amin. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Hakika akwai wani al'amari da ke faruwa a gidan Usman har izuwa yanzu da nake faɗa maka.
Kina nufin abin da ya saba faruwa ne sake faruwa? A dai gidan kin tabbatar?
Ba ni da tabbas, amma dai akwai alamun tambaya.
A dai cikin gidan. Yes.
Assalamu alaikum. Yalla bai.
Barka da shigowa.
Yawa. Rukaya. Lafiya na ganki a nan?
Wannan ai tana taimaka mana akan bincike da muke yi, kuma tana taimaka mana, tana ba da gudunmuwa yadda ya kamata. Kuma ta iya yiwa labarin da ka zo kake so ka ji shi ta zo da shi. Yanzu abin da za mu yi ma ba zama za ka yi ba. Mu tashi mu tafi.
To.
Mu je gidan.
Sannan sa.
Yawwa. An na dawo.
Amma fa ka yi latti.
Ki haƙuri. Bismillah.
Wai yanzu Alhaji gida za ta dawo kenan?
Ai mun yi da shi ta zauna a gida. Can zai ci gaba da yin magunguna Ubangiji har Allah ya taimaka ta samu lafiya. Haka muka yi da shi.
Allah sarki yaron kirki. Shi sa ake cewa kakka wulaƙanta mutum. Komai lalacinsa domin wata rana zai ma rana. Ka duba ka ga yadda da muka kyamace shi saboda shi talaka ne bai da komai. Zaɓin da muka yi mata waɗanda muke ganin su ne gatan nata. Yau ga shi dai. Shi ɗin nan dai shi ne gatanta.
Ai haka lamarin Ubangiji yake. Kuma kuskure ne an riga an yi shi, sai dai Ubangiji Allah ya yafe mana. Ba ma abin da ya fi damuna irin yadda wasu suka taka sawun ɓarawo a cikin lamarin nan. Suka wahala ba da laifinsu ba.
Kuma cikin lokaci kalila Allah ya bayyana komai. Sai mu wa Allah godiya.